Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon da akwai abubuwan da nake son gaya muku har guda uku. Na farko dai, da yiwuwar Asabar, Lahadi za mu koma yin bidiyo, ma'ana tutorial akan ya za ka koyi abu, ya za ka koyi a cikin Bybit Exchange. So an ce a ƙa'ida, ko in ce a masu Hausa, iya Hausa suka ce da a koya ma kama, da dinga kama kifi ana gasa maka ana baka, gwara a gaya ma ya ake ana kamo wannan kifin da taɓansa da komai, a wanke da shi a zo a ci. Ina nufin da kullum mu ci gaba da baku signal, ya kamata a ce muna ɗan nuna muku wasu abubuwan da za ku dinga gane abubuwan nan yadda suke. Yanzu misali a cikin nan gurin ba akwai wani ilimi mai ɗimbin yawa da nake son koya muku. Mun daina trade muna loss kuɗaɗen mu insha Allah. Ko da mun shiga trade za mu rasa kuɗin mu, to ba za mu rasa da yadda ake tsammani ba. Yanzu a nan gurin misali bari in fara shiga at random trade. Ya zan ba ku shawara, idan mun shiga trade ana samun kuɗi, ana shifting stop loss. Misali, ok, gashi nan yanzu wannan coin ɗin, sai na ce to misali bari in je in ce sorry, 30% ɗin kuɗina. Sai na zo misali na rubuta 0.42, wannan farashin coin kenan, farashin coin ɗin kenan ko ina ba ku signal misali. Sai na ce to nan gurin sai na shiga stop loss ina, na ce a'a, ani kuɗin ina son samu 100% amma na rasa 15% na kuɗina. Na taɓa sai na yi confirm. To sai yanzu abin da zan yi a nan gurin, saurin ƙara kallon farashin nan na nan gurin, still ya canja 2 yawa, bari mu gani, 42, 0.4, 0.465. To yanzu ya dawo, bari sa 63 ɗin mu gani. Sai yanzu ce buy. Misali na shiga trade at random, kun gane? Bari position ɗina ya ɗauka tukunna. Yanzu na ina? Yanzu yana ta 69. Yau ya fara da ya wuce position ɗina ya ɗauka yanzu. So yanzu misali a nan position ɗin, kaga yanzu ina samun loss misali tunda buy nake. To amma da zai samu, bari fara wani abu haka ki dan ba da profit, sai in je in gwada muku yadda za ku yi sauri ku taking wannan profit ɗin. Kun gane? Yanzu misali kana a cikin yin trade a haka, ana cikin trade ya aka tafi fur fur fur, misali sai nan ya zo maka counting, kaga yanzu mun fara shiga profit. Misali ka kaddara wannan green da zai koma, in ya koma green, ina so da zai samu ya koma a green, saboda na shiga trade ne at once wanda ban riga na yi technical analysis ko wani abu wannan ba. A'a, ina so in yi bidiyon ne yadda da zarar mun shiga trade ya ba mu mai kuɗi, kamar misali muna target din zai ba mu misali 30%, sai ba mu 15%. To yana ba mu 15% ɗin da akwai dabarar zan yi nuna maka cewar za ka kawai dawo ka datse wannan kuɗin da ya baka, ba zai ci ba, ma'ana ka ɗan shift stop loss naka. Yanzu ka ga misali gashi, da a ce nan yanzu ɗan kaɗa yawa 0.3, da zai zo 0.1 misali, kamar hakan nan, ka ɗan kai na hakan nan, a ce ka da 5% ne misali, sai ka taɓa nan close, ka taɓa haka, sai ka zo ka ce to tun daga 100% sai ka zo ka ce 70%, sai ka confirm. Yanzu ka gani ka yi taking wannan kuma trading ka yana ka shifting stop loss kuma yana bara gani. Mun shiga da dala 26.3, da kaga an samu na ɗigo 50 da wajen naira 200 da wani abun kuɗi ga za a Najeriya. To yanzu misali bari ka gani, yanzu ga gashi ba, misali kaga wani five ya zo, sai ƙara ka, ah to misali ya zo ga wannan, misali ka kaddara cewa ya dan ba da kuɗin, ba wai da yayi wannan ba, a'a, ina nufin kamar misali ya ba da dala 2, dala 3 nake nufi. Kamar misali ka taba haka, ga wannan 2% ne, kamar a ce 10 ko 12% ne ana misali 12% ne. Ah to ya ba da wannan, sai in sauri to shida yin cancel haka nan, sai in zo in ƙara cewa 70% ne wannan kuɗin, sai in yi confirm. Kaga still trading ɗina yana nan, na taking wannan profit ɗin. Ka duba gani, na taking ɗin wannan profit ɗin, wannan profit ɗin da nake da shi na riga na taking ɗinsa. Ka gane? In dai riga ya zo kamar misali ya zo man misali a nan gun ya ɗan ƙirga man da yawa, an samu kuɗin da kaga yanzu me 2% still yake nuna. Amma idan da a ce mun samu kamar 20 ko 8% misali, kuma bana so ku fita a kasuwa, nan gun close market za ka taɓa, sai ka zo misali sai ka ce to misali 50% ka ɗauka, sai ka taɓa 50%. Kaga na yi shifting mai stop loss. Kaga haka, in na ƙara haka na ƙara, in na ƙara haka na ƙara, in na ƙara haka na ƙara, in na ƙara haka na ƙara. Kana yi kana ragewa, kana yi kana rage, ana trading yana ƙasa kana biyo shi, in ma sama ne kana biyo shi, kana da yin confirm. Ɗaya kenan. Yanzu na nuna maka yadda in ana trade ƙasa aka kaje ka taɓa haka, an samu kamar 10 ko 20%, kai kuma ba a ce ba a fita ba, kana tsoron ka fita, in ku tsoron kake ka fita, to in 20% ka samu, sauri ka zo ka ce to sai ka taɓa wannan inda ne maka ɗin nan, nan gurin sai ka sauri ka taɓa shi, sai ka zo ka ce to bari in ɗau wannan 50% na wannan, kawai sai ka 50% misali kai confirm. Ka rage gudu, ka zuke kuɗaɗenka da ka samu. Mawuyaci ne ka zo ka lost, mawuyaci ne ka zo ka lost. To mutane su haddace da wannan. To kuma abu na biyu a nan shine nake so in gaya muku a nan.
Ya ne za ka gane lokutan da ya kamata ka shiga kasuwa? Akwai abubuwan da ya kamata a ce ana nuna muku. Da yawancin ku da kuke trade muke rasa da kuɗaɗen muku, kuna yin kuskure. Na farko, ka kula da leverage. Wannan leverage in ka ja shi haka nan, yana mutukar ba da kuɗi kuma yana sa ka yi asara. Ka ga ai zan iya kai shi 5x, zan iya cewa 12.50x, ma'ana abin da zan rasa su haka, kuma abin da zan samu su haka. Sai na zo na yi misali, sai na zo na ja, sai na yi confirm, na yi saving. Ka san wannan me yake nufi. Ɗaya kenan. So sai kuma ka zo kaga yanzu tunda muke trade anan, babu analysis, babu komai, amma mawuyaci ne mu fita a loss. Ka gani, mawuyaci ne a fita a loss. Mun shiga da dala 26.3 ma ne. Ya kamata a ce na nuna muku nan wajen ɗigowa kusan fin rabin dala ma muke samu. A yanzu still muna samun fin rabin dala. Ina son yi da ƙaramin account da kowa zai iya, mai 20 ne, mai 30, mai 50, mai 70 duka. So bari mu koma. Kaga yanzu misali, kaga yanzu idan ka gane cewa leverage ga aikinsa, wannan code nan ga aikinsa nan, ƙara gudun kasuwa. Sai kuma market ɗinka na ce gaba ta limit. Sai me? Sai kuma farashi ɗin za ka shiga kasuwa, ka rubuta farashi ɗin da wannan coin ɗin yake a cikin nan. Na uku, sai capital. Nan amfanin masu zuwa su zuge nan gurin ko mutane kuna kuskure, masu zuwa su zuge nan ko, ma'ana an dala 1000 gare ka, ka zuba dala 1000 ɗin gaba ɗaya ka zuba ta ciki ne ba. So amma idan ka zo ka ce a'a, wannan dala 100 ko dala 20 ɗin 10% nake son saka, a'a 20%, 25%, a'a 30, 45% nake son sa. More abin understanding that ka gane cewa nan wajen da ake zuwa nan gurin ba duka kuɗin ka za ka saka. Ai yanzu idan kai lissafin wannan coin ɗin gabaki ɗaya, inda sai za ka yi, ba ka iya samun ƙwaya 750 wani abu ba, saboda ya kusan kaiwa 0, ya kai 0.4, kusan 0.4. To kaga ba ƙananan abun nan ba ne a ciki. To abin da nake so kowannen ku ya gane a nan gurin shine leverage times ɗin nan times abin da zaka samu times abin da zaka yi asara. Zan kuma price ɗin wannan coin ɗin nan kuma da ake zugiya ɗin nan, ake zakiya nan, shine capital ɗinka. Duka kuɗin da ka zuba su duka ka tura su. Idan ka zage duka, kana nufin fa da kuɗin kake gaba ɗaya, zaka iya loss ɗin kuɗin gabaki ɗaya. Kuma in kuma ka zo kai haka, a'a 20%, za ka iya loss ɗin 20%, amma kuma za ka iya samun 20% na kuɗinka. To in ka ce a'a 10%, a'a za ka iya rasa 10% na kuɗinka, za kuma ka samu 10%. To na fatan ku ya gane mu. Sai kuma me ya kamata mutum ya kalla ya shiga kasuwa da kansa? So ala ayyi halin, akwai abin da ake kira da candlestick. Wato duk wannan ilimin da kuka ana yi, abu ne wanda yake ya tare ilimin sa yana a candlestick, candlestick analysis. In aka ce ma "What is a candlestick?", za ka ce musu abinda candlestick analysis a candlestick ya nufi momentum ko kuma movement na kasuwa, ma'ana motsin kasuwa. To hawan kasuwa da faduwar kasuwa, candlestick yana iya gane me ake ciki. So anan akwai abubuwan da muke dubawa a cikin candlestick. We have at least over 100 candlestick pattern. Ma'ana muna da candlestick pattern. In aka ce pattern, kamar alamu na wani alamu ne kawai. Pattern, in aka ba da pattern, kamar in ce ma wani secret, ka gane secret again, wata da samun wani abu da za ka fahimci ya abin yake, tsare-tsare ne, kamar a ce ma strategies. So abin da ke so da ku gane a nan gurin, akwai alamun da ake kalla ake shiga down, ake shiga selling. Akwai abin da ake kalla a candlestick ake shiga buy. Yanzu kaga a nan gurin abin da ke ƙoƙarin faruwa, an yi ƙoƙarin cewar kasuwa ta koma down trend, sai aka samu aka yi kuma liquidating din mutane. So idan kaga kasuwa tana irin wannan abu, yanzu gashi an samu uptrend na 1 hour, uptrend na 1 hour, amma a saman candlestick ya dinga samun jela, upper wick kenan. To wannan yana nuna cewar ba za fa a dawo down trend. So wannan upper wick wannan nan, mutane sun shiga kasuwa anan, sun pushing price up. Da suka yi pushing price up, suka zo suka yi closing trade a nan gurin, ma'ana sun yi fita da yawa. Ka gane wannan candlestick na ɗaya green nan da na biyu nan duka suna da jela a saman su, banda wannan jan din, wannan ake kira da doji stand, ko ka ce musu hammer, amma an fi kiranta da doji stand. To a nan gurin alamu ne nuna ma cewa za a shiga down trend. Marasa wayo sai su fada selling tun yanzu, ƙarshe a liquidating nasu. To abin da yake faruwa a nan gurin, ka samu irin wannan, ka samu confirmation, za ka yi ga selling, amma ka jira next candlestick me zai yi. A nan gurin ka ga nan ka samu wannan doji stand ya tsaya, wannan jan kenan. To alamu ne na me za a down trend. Ƙarshe kuma next candlestick kaga da ya zo ya miƙe a nan gurin. To haka yana ma cewa da akwai liquidity, sai ka hakura ka ƙyale. Idan kasuwar ta kai awa 1, awa 2 yanzu nan gaba, Mutuƙar tana tafiya a nan awa 1, awa 2, mawuyaci ne ta na next candlestick na awa 3 ba ta zo ta yi down trend ba. To kaga kenan na baka wani secret akan candlestick. Idan ka samu irin wannan, ka jira ka samu confirmation. Confirmation shine ka samu wani, yanzu wannan candlestick yanzu misali sai ya zo ya upper wick, ya dan haura, ya zo kusa da jan nan saman nan, ya dan yi dan girma haka, sai ya zo ya close. Next gaba da shi sai dan yi sama, kaga an samu mai uptrend. To awa 2 kenan sun samu ko? To insha Allah next candlestick za ka samu downtrend, wani ma za ka iya samun ƙarami downtrend. To kai between wannan ƙanan iya space nan wurin za ka iya sa order mai kyau, kai placing order, ka bi wannan strategies wanda in kana cikin yin trade, kana zuwa cikin yin trade a nan gurin, kana samun 10% sai ka yi mai close. In ka je close sai ka yi shift. In ka samu 10% sai ka yi shifting zuwa 50% na kuɗin ka misali, kai confirm. Mawuyaci ne in ka bi wannan strategy ɗin ka rasa kuɗi. So a nan gurin na gaya maka downtrend confirmation, wanda in ka samu irin wannan, bari mu gani ko za mu samu wani coin ɗin ma da ya irin wannan ɗin. So dai alamu ne a nan gurin mun gane shi, gashi nan. Wannan shine doji star. Idan wani irin wannan abun ya faru, ka jira ka samu confirmation, insha Allah ma baka samu ka jira, in dai wannan abun ya faru, ya ma alerting cewar za a iya samun downtrend, za a iya samun downtrend. To kai yaushe ne za a samu downtrend? Sama kasuwa ido, ka kakkace za ka buso ka ce kaga tun a nan ka fara selling. Idan kasuwa ta zo ta cika da ƙarfi, ta zo ta kai ta closing a nan, ta ƙara samun wani candlestick a sama, za ka yi asarar kuɗinka. To abin da nake so da kai a nan gurin, sai ka jira next candlestick. Idan ya dropping ya ƙara zama green, to next candlestick insha Allah zai iya dawowa red. In ya dawo red ɗin nan, in ka kana cikin trade kana kwashe profit naka, kuma baka kwashe profit naka, kana jira, idan ka ga next candlestick ya sake tafiya a daidai ƙarshen wannan ya zo ya ƙara faruwa, daidai ƙasan wannan ya ƙara faruwa, ya zo ci gaba da haka, to kafin ya je in ya fara ɗan dogo dogo, ma'ana ɗan fara tafiya minti 15, minti 10, 20, shawara zan baka, ko ka je ka bi strategy na gaya maka, je ka shifting stop loss, ka taba nan gurin, kasuwa ka tana a 100 nan gurin, sai ka zo ka taba mata 50%, ka ce ka kwashe 50% na wannan kuɗin, sai ka je ka yi confirm. Ɗaya kenan. Ko kuma ka fita a kasuwa. Biyu kenan. To shi kenan, ka gane wannan yanzu. Yanzu wannan alamu ne zaka samu na mai na uptrend kuma. So akwai abun da ake kira da supply demand. Supply demand, bari mu ga. Akwai abun da ake kira da supply demand. Wato supply demand, kun gane wasu abu gurare ne. Kun gane abin da nake faɗa, gashi yana ƙoƙarin yi ko? Gashi yana ƙoƙarin yi ko? Insha Allah wani candlestick ma za a samu sake samu wani a gaba. To ka jira na gaban shi ba ya gama ya kare karewarsa. Kaka ce wai tunda ba a fara kasuwa da kai a nan gurin ba, kaka ce zaka shiga baya a nan in ba ka san wannan kasuwa tana da mugun ƙarfi ba. To kuma nan gurin babu indicators sosai da za su iya gaya maka. Ga dai akwai bolin, akwai RSI da Bollinger Band. Sannan kuma daɗin daɗa, an za ka yi amfani da indicator ka dinga gane wannan yellow ɗin ita ce RSI. So ita kuma na kiranta Bollinger Bands. So ka dinga kula da ita. Idan har kaga kanta ya miƙa, ka gane wannan ba mawuyaci ne ba a samu uptrend ɗin nan ba, za a ci gaba da uptrend ɗin nan. To idan kuma za ta yi dawowa, insha Allah aka tafi dawowa, ana zuwa kusanta aka taɓa ta, in dai sun taɓo nan, in dai da ce jan candlestick zai zo dan taɓa ta dan mata kai ta risna ta ƙasa, to insha Allah za a tafi akan down trend. Shi ma sai an ɗan yi down trend kuma kafin a samu a shifting market. Wannan alamomi ne da ake bi a gane uptrend ne ko down trend. Gaskiyar lamari, ina mai baku shawara ku tashi tsaye ku nemi ilimi. Ban ce dole sai ka join ɗin wai VIP namu na koyarwa ba, a'a, ko ma halin kaka ko tun ka je ka nemi ilimi. So idan za a samu uptrend ma da akwai alamu, akwai abin da ake kira da flat space candlestick. Akwai in ka samu flat candlestick suna ba da abu iri ɗaya, ma'ana tsawon sun tafi iri ɗaya, kuma wannan project ɗin mai kyau ne. So lokacin an fara samun demand supply. Kuma sannan akwai abin da ake kira da support and resistance. Idan muka ja wannan yanzu, muka ja shi haka na tsuke shi yanzu, kaga saman nan shine resistance, ƙasa shine support. To kuma ƙa'ida na kasuwa ba ta tafiya ba tare da ta yi kafar benci ba, ma'ana ta taka wannan matakala, ta taka wannan matakala. To a nan ya aka samu supply demand? Idan ka lura akwai wani layi da na tsaida a nan gurin, wani ɗan yellow gashi na gurin, ya taho tun daga nan ya taɓa support nan. Nan ma support za mu kira shi, nan ma support za mu kira shi, nan ma support za mu kira shi. To tun da kasuwan nan ka ja ta gane cewa ta taɓa support a nan gurin, nan ta taɓa support. Tun da ta taɓa support ta zo nan, ta zo, ta zo, ta zo, ta yi ƙasa, ta zo taɓa support nan, ta ƙara koma, ta ƙara support. Ta baka damar cewa kenan in ta taɓa support ba ta koma down trend ba, ba ta koma up trend ba. Haka yana nuna cewa insha Allah ana so a samu supply demand, ma'ana inda mutane ya kamata su sa kuɗaɗen su, su pushing price up. So a nan gurin kaga yadda aka samu 3, an samu 3 candlestick. Sorry, gashi na ƙara ajiye maka wannan abun.
Da ta zo ta taba wannan support din, ta ƙara zuwa ga wani support din, ga wani ma support din, ga wani ma support din. A nan ya muka samu supply and demand. Yanzu idan har ka zo ka samu irin wannan candlestick din yana faruwa, bari in ƙare muku zooming. Wayannan candlestick din ga su suna faruwa. Akwai wani abu da ake kira da evening star. Idan evening star ya faru, kamar da ake cewa wancan morning star, wannan doji din, doji star din, to ana samun uptrend. Yanzu ka ga doji star, kamar yadda wannan nuna alamun doji star ne, price ba zai ci gaba da tafiya nan gurin ba. To wannan ma yana ma alerting ne za a dawo down trend. So nan ma ya ma alerting za a tafi uptrend. Daga nan gurin gashi a nan gurin abin da ya zagayen nan gurin. A nan gurin ka iya ilimin candlestick, a nan ya kamata ka placing order, wala Allah ko future trading ne, wala Allah ko normal spot za ka siya. Ka gan ka siya a nan gurin, za ka iya siyarwa a nan. Daga nan ka sake kaga wani ka sake samu, za ka iya siyarwa a nan. Kaga abun nan a cikin candlestick ya nuna maka abubuwa masu amfani. So insha Allah wannan bidiyon muka kawo a yau. Insha Allah the next video ko kuma zuwa gobe za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku wani bidiyo din ya za ku koyi abubuwan ban mamaki wanda za ku dinga ba kanku signal da kanku kyauta. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku signal insha Allah. Amma na fi son na koya mutum kamun kifi. Kaga ba yi closing trade, kaga saboda shi ma da dabara, kaga har yanzu ba mu a loss, a cikin profit muke. Na shiga trade babu abin da muke cewa babu analysis, amma ina da $16, 16, 26 point, ina tunanin 3 da 2 ne nake da shi. Amma kaga a cikin bidiyon da na muku gashi na samu 0.53 again. 53 misali kusan almost half dollar. Half dollar. 700 divided by into 2 ko 730, 750. Kaga a nan da nake maka bidiyo na ma nema na data na ya dawo. So mun baka da kuɗi irin wannan, anything to $3, $5, 10 kai ba a ni. Ina da $25, na samu $3, $4, zan fita a kasuwa ko ta yi ba da ko bace ba. Saboda me? Because of protecting account dina. $3, $4 ina haɗawa ne kamar kwana 30 ana trade ni. Ne wasu trade mun samu, wasu na samu, wasu mun samu, wasu na samu. To insha Allah, insha Allah kafin ka ce wannan na mai da kuɗi $100, ni ma ina trade kamar kowa. Kuma in dai na rasa $2 ko $1 a cikin trade zan yi exit. Shine kawai. So don Allah insha Allah ina ganin next video za mu zo mu ga me ya kamata mu yi. Sai mun haɗa ku a next video insha Allah. Arewa Computer sign out.